Godiya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin sa ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalin shi da halaye da alayen shi da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin a manhaja ta zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na ji bayanin mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kuma na ji duk inda ya fuskanta wajen abubuwa 10 ya lissafa. To amma abin da za mu iya cewa, fatanmu talakawan Najeriya Allah ya ba su ikon juriya, kuma su kuma shugabanni Allah ya ba su ikon su cika alkawari. Babu shakka duk mutumin da ya ce ba a cikin wani hali a ƙasar nan, to ya yaudari kansa. Talakawa suna cikin halin ƙaƙa-nikayi, suna cikin halin gaba kura baya tsiyaki. Amma ba abin da za mu iya cewa, tunda a matsayinmu na musulmi mun san babu abin da ya gagari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanda Allah ya jarrabe mu da shiga wannan hali, ya jarrabi talaka, to Ubangiji muna roƙon ka kawo mana mafita don darajar sunayenka. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba shugabanninmu ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Ƙasa Najeriya muna cikin halin ƙaƙa-nikayi, kuma babu abin da ya dame mu illa abu uku. Na farko dai, mu maganar tsaro a arewa ya fi mana komai a duniya. Yau idan muka samu tsaro a arewa, to dukkan wani tattalin arziki da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ina gona. To yanzu noman ya gagara. Waɗannan mutane waɗanda ba su da watan tsoron Allah, ba sa kishin al'ummarsu, ba sa kishin arewacin Najeriya, su kama mutane a gona su kashe, su zo su karɓi kuɗin fansa su kashe da sauransu. Yara suna makaranta su je su ɗebe su. Wannan abu gaskiya, mai girma shugaban ƙasa, abin ya dame mu. Kuma da kai da mataimakinka Kashim Shettima, Allah Ubangiji ya ba ku ikon rushe wannan al'amari na 'yan ta'adda. Ko da yake na ji mai girma Kashim Shettima yana cewa akwai dabaru da suka shirya na game da wannan, muna roƙon Allah ya taimake ku ya agaje ku. Za mu ci gaba da yi muku addu'a domin ku ne shugabanninmu. Wajibi ya halatta mai muku addu'a. Allah Ubangiji ya ba ku ikon da za ku komo da arewa daidai. Allah ya ba ku ikon watan tabbatar da adalci a tsakankanin al'umma. Amma bayan wannan kuma, sannan muna fama da maganar matasanmu rashin aikin yi. Sannan har yau muna sake fama da yunwa da ƙishirwa da rashin magani a asibiti, rashin tabbas ɗin ma rayuwa gaba ɗaya. To muna roƙon Allah waɗannan shugabanni namu, Allah Ubangiji ya agaje ku, ku tuna da al'umma su suka zaɓe ku. Duk abin da za mu yi muku, za mu yi muku fatan alheri da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada Allah ya gajiyar da ku, Allah kuma Ubangiji ya nufi ku ji tsoron Allah fiye da duniyar da kuke ciki. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, a cikin ku dukkan ku mutane ne waɗanda Allah ya ƙosar, kuke da wadata. Ubangiji isa dukkan mulkin da za ku yi zama don ceto ƙasar nan daga halin da take ciki ne, don talaka ya samu watan agaji a gare ku, ya samu gudunmawa a gare ku. Dukkan abubuwan da ya faɗa ba sai lallai mun fito mun faɗa ba, kamar tattalin arziki, gaskiya ne. Tattalin arziki ya lalace, yau ga dala wajen ₦1000 ake sai da ita. To kuma duk abin da ake ba mu dogara da komai ba sai da abin ƙasashen waje. Za ka ga cewa ko me za a sayo da dalar nan za a sayo. To kaga mun shiga wani irin hali. Fatan mu shugaban ƙasa su fito da wata hanya wacce tattalin arzikinmu zai burin ƙasa, kuma sannan uwa inda ya ce maganar noma da sauran ma'adanai na ƙasa, ya zama kan mu dogara da man fetur kawai, domin yanzu shi yake kawo mana dalar kawai. Muna da abubuwa da yawa da za mu fitar a Najeriya zuwa ƙasashen waje a kawo mana dala. To fatanmu Ahmad Bola Tinubu ya inganta wannan ɓangaren. Sannan kuma muna kira ga mai girma shugaban ƙasa da mataimakinsa Kashim Shettima, kowane ɓangare a yi masa adalci wajen rabon muƙamai. Wannan shi zai kawo ci gaban Najeriya. Kada wasu mutane don su suke da mulki ya zama sun tare duk wani abu a ɓangaren su. Ba adalci ba ne, domin ɓangaren da suke koke-koke mu muka zaɓi wannan gwamnati fiye da kowa. To ba yadda za a yi wannan ike a wayi gari. Ahmad Bola Tinubu, mai girma shugaban ƙasa, ya sani a ɓangaren sa ma sai da suka kada shi, mu ku ba mu kada shi ba.
To bai kamata i zama a ce mutanensa su ne da mukamai fiye da kowa, duk wasu manyan mukamai sun koma ɓangaren su. Muna kiransu da Najeriya tasa ce, 'yan Najeriya suka zaɓe shi, baran ma mu 'yan arewa. To ba yanda za a ce an wayi gari, watan an ci ribar yaƙi, an bar mu da kuturin bawa, kuturin bawa ma ba na kirki ba, ba a yi mana adalci ba. Shi yasa muke kira da cewa dan gaba ake wanke ƙwarya. Ki duba irin gudunmawar da muka bashi. A daina watan nuna bambanci ɗan mowa da ɗan bora, saboda za ka ga shugaba Muhammadu Buhari duk da haka a manya-manyan mukamai ya yi rawar gani.
Duk koken da kuka ringa.